Imam Ibn Kathir ya ce faslun, ice fasali, al-mu'akhatu bainal muhajirin wal ansar, haɗa ‘yan uwantaka tsakanin al-muhajirun da al-ansar, shine abin da zai tattauna mana. Ya ce wa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man bil Madinati min al-yahudi wa kataba bidhalika kitaba. Wa wada'a, kuma ya shiga diplomatic relationship, ya shiga wata yarjejeniya wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dawa man bil Madinati, wa'anda suke garin Madina, minal Yahudi, na minal Yahuda, na Yahudawa, wa kataba bidhalika kitaba, ya rubuta takaddar yarjejeniya tsakaninsu da wannan. Wannan takaddar yarjejeniyar, wanda ya rawaito takaddar yarjejeniyar da aka rubuta da tsahonta farkon zuwan Annabi garin Madina shine Ibn Ishaq mai sira. Ya rawaito ta kuma babu sanadi. Ya rawaito ta me? Babu sanadi. Bayan Ibn Ishaq sai kuma Ibn Hisham, shi ma a cikin sirarsa As-Siratun Nabawiyya, shi ma ya naƙalto daga Ibn Ishaq. Daga gurinsa kuma sauran malaman sira suka dinga ɗebowa. Shi ma Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya ya kawo a wannan ƙissa ɗin ta wannan takaddar yarjejeniya da aka rubuta tsakanin Yahudawan wato ainihin Madina da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai abu mai tsaho. A ƙarshe sai ce kaza auradahu Ibnu Ishaq bin Hawihi, ice kamar haka ne Ibnu Ishaq ya kawo wannan kissa ɗin. Wa qad takallama alaihi Abu Ubaidin Al-Qasim bin Salam rahimahullah fi kitabihi, fi kitabil Garib wa ghairihi bima yatulu dhikruhu. Ice amma wannan malami Abu Ubaidin Al-Qasim bin Salam ya yi magana akan wannan wato ainihin kissa ɗin. A taƙaice bata inganta ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon zuwansa garin Madina an zauna an rubuta takardar yarjejeniya kaza kaza. Abin da yasa na ɗauki abin da muhimmanci na tsaya a nan mu tattauna shine akwai aƙida da Yahudawan duniya da Amerika suka tsuguna suka haifa da ake ce da ita wahdatul adiyan, curewar addini guri guda. Kana zuwa idan ka rubuta interfaith a Google za ka ga dagin aƙidar ma shine tambarin addinai da yawa ne an zo an haɗe su guri guda. Sai suke dakon wannan aƙida suna kai ta ƙasashe da sunaye iri-iri, sai su kalli irin matsalar ku, to da irin wannan za su zo muku. Kuma suna ba wa aƙidar sunaye kala-kala. To mu ma ta shigo mana Najeriya. A Najeriya kaɗai tana da sunaye kala-kala daban-daban. Da waɗanda kuma suke amfani su ne 'yan bokon da ba su san addininsu ba, ba sa saurarar malaman addininsu, da kuma malamai 'yan son zuciya. Su galiban malamai 'yan son zuciya abin da yake kai su cikin wannan da'awar ta interfaith shine ko dai suna tare da wasu 'yan boko da suka ruɗe su, suka ba su abin a kaikaice, suka nuna musu wai a'a kawai zaman lafiya ake so tsakaninmu da arna, a daina yaƙe-yaƙe, a samar da tsaro, mu samu fahimtar juna, a samar da ababen ci gaba da na more rayuwa. Wannan aka bashi sai ya zaci abin haka ake, sai ya yadda. Wani kuma kuɗaɗe aka tisa, aka dangwali yawu, aka ƙara ƙirgawa aka bashi, kamar yadda wasu suke faɗa, yake tallan wannan aƙida. Wani kuma Malami ne amma kuma jahili ne. Saboda ka san ban an ce jahili ba wai wanda bai iya karatu rairai ba, a'a, mai fahimtar abu a kaikaici. Ina jin an gane. Ya ga wannan microphone ɗin ya zaci ai ita ake ce da ita handset. To wannan jahili ne akan microphone. Ina jin an gane. Su kuma 'yan boko galiban abin da yake jan su shine idan ya je ya koyo boko kaɗai babu addini, rayuwar boko tana burge shi, to idan ya zo cikin al'ummarsa su kuma musulmi ne, sai ga ba zai iya ɗabbaƙa wannan rayuwar a cikin societin musulunci ba. Saboda haka duk sanda aka kawo wani abu da zai yi reshaping na societin musulunci, ya canja mashakali, ya mai da shi wata kala wanda irin waccan rayuwar bokon zai iya accommodating ɗinta, to yana maraba da shi. Shi yasa ana zuwa da irin aƙidar da za ta ba shi dama yayi irin wannan rayuwar, zai rungume ta ya dinga talla. Ina jin ana gane. To idan muka dawo za mu ga abin da suke farawa da shi wajen da'awar shine ruɗar da mai sauraron su tsakanin interfaith dialogue da interreligious debate. Wannan ba abu ɗaya ba ne, abu ne daban-daban. Interfaith dialogue, duk wanda ya iya turanci ya san akwai bambanci tsakanin dialogue da debate. Dialogue tattaunawa muke yi, muna shan shayi, kana tsiyaya mun, ina tsiyaya ma. Debate kuwa cewa kake ƙarya nake, ina cewa ƙarya kake yi. Ina jin an gane. To hiwarul adiyan shine interreligious debate, irin wanda Ahmad Deedat ya ringa yi, irin wanda Zakir Naik yake yi. In ka gansu da arna, suna gaya musu ne musuluncin mu fa shine daidai, abin da kuke kai ɓata ne, ku taho hanyar shari'a. Shi ku interfaith dialogue soyayyar juna ce a ciki, runguman juna da kaza da kaza. Duk idan suka zo suka gama ma wannan jagwalgwalen, ƙyale su. Kwanan nan sun yi wani program, sun yi na turanci, sun kuma yi na Hausa, 'yan interfaith sun yi. Sai na ji daɗi da kansu sun gaya mana menene interfaith a wajen. Duk a daina jagwalgwalan ma interfaith, interfaith dialogue, interreligious debate, duk a ƙyale. Malamai sun ce al'ibratu bil ma'ani la bil alfaz. Abinda ake lura da shi ba sunan da ka raɗawa abu ba, me abin yake nufi. Yanzu wani zai iya zuwa ya ce ma a kawo giya ana tsiyayawa, sai ya ce a sha ruwa ba laifi ba ne. Shikenan zai mu ce halak ce tunda ya sa mata suna ruwa? A'a. Wani zai zo ya murza wiwi ɗinsa zai sha, amma sai ce a ai alawa za mu kewaya mu sha. Shikenan saboda ya sa mata suna alawa sai a ce ta zama alawa? A'a, al'ibratu bil ma'ani la bil alfaz. Abinda ake duba da shi da ya ce alawa me yake nufi, ba wai lafazin ba. To su ma sun faɗi interfaith dialogue, sai suka ce abinda suke nufi da interfaith dialogue shine wai ku zo arna, ba su ce musu arna ba, don ka san haramun ne a interfaith ka ce wa Kirista arni, haramun ne. In ka kai wai musul kai addini kake, shi ma addini yake, don me za ka ce masa arni? Wai ku zo mu zo mu tattauna cikin soyayya da yarda da juna. To a nan ɓarnar take. Allah ya hana ka san kafirai. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli. Allah ya ce ya ku taron masu san arna kuma arna ba sa san ku. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba da Yahuda da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bar addinin ka ka shiga nasu. To ya za ka ce a tattauna cikin son juna da yardar juna? To kaga daga nan za ka gane me manufar, shine a tattara aƙidar alwala wal bara a yi watsi da ita. Ita kuma aƙidar alwala wal bara ita ce ƙashin bayan addinin musulunci. Idan babu ita to musulunci ya rushe. Ina jin an gane.
To me yasa na tsaya nake wannan bayanin? Suna hujjoji da abubuwa da yawa. Hujjoji da in dai kana zama gaban malamai su yi karatu, ballantana Allah ya taimake ka kana iya buɗe littafi ka karanta, sai ka ɗauki mai kafa hujjan nan anya ba taɓaɓɓe ba ne ba. Wai sai ka ji an ce daga cikin hujjoji na interfaith, ai Allah ma ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Ka kalli fa Allah ya ce wajadilhum, almujadalatu, kayi jayayya da su. In suka ce suka yi shirka ka ce ƙarya ne, sai an yi tauhidi. Su faɗa ka faɗa, kana kafa hujja da ayoyi da hadisai. Ku haka kuke yi? Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wai wannan ma yana cikin hujjar interfaith. Wai idan wani mushriki ya nemi ka karɓi bakuncinsa, to ka karɓi bakuncinsa. Me Allah ya ce? Hatta yasma'a kalam Allah. Me manufar? Ya zo ya ji zancen Allah, ba ya zo mu so shi ya so mu ba, ba haka ba ne. Kuma banda cin amana, karanta ayar bayan ta mana, kaga yanda Allah ya musu raga-raga kafin yayi wannan magana. To daga cikin abin da suke cin amanar mutane da shi, su hujja da shi a kan da'awar interfaith, shine wannan takaddar da ake cewa annabi ya rubuta yarjejeniya ta zamantakewa wai da Yahudawa a garin Madina. To bata inganta ba. Sai ka ɗauko abin da ko sanadi ba shi da shi, ruɓaɓɓen zance a kansa za ka gina aƙida, kai watsi da ayoyi da hadisai da suke magana akan alwala'u wal bara, bata inganta ba. To menene na iya inganta na yarjejeniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta tsakaninsa da Yahudawa? Shi yasa wasu daga cikin malamai ma suka ce wannan yarjejeniyar da Al-Hafiz Ibn Kathir ya ambata a nan ba wannan yarjejeniyar ba ce wadda Ibn Ishaq ya rawaito, Ibn Hisham shi ma ya naƙalto daga gare shi, Ibn Kathir shi ma ya kwaso a wajen Ibn Ishaq da sauran malaman ba suka ce ba ita ba ce. Wacce ce? Suka ce tana cikin wato ainihin Sunan na Abi Dawud, hadisi mai namba 3000. Idan ka je cikin hadisin gashi kamar yanda yake. Annal Hakam bin Nafi' haddathahum qala anba'ana Shu'aib an az-Zuhri, na datse mana sanadin hadisin ne, an Abdurrahman bin Abdullah bin Ka'ab bin Malik an abihi, ta hanyar jikan Ka'ab bin Malik ne, wa kana ahada thalathati alladhina tiba alaihim. Wannan Ka'ab bin Malik din shine ɗaya daga cikin sahabban annabi guda uku da suka ƙi zuwa yaƙin Tabukan nan, wanda aka yi fushi da su, a ƙarshe Allah ya karɓi tubansu. Shine ya ce yana kakan nasa, shi yana ɗaya daga cikin mutum ukun. Sai ya ce wa kana Ka'ab bin al-Ashraf. Ka'ab bin al-Ashraf wani Bayahudi ana ce da shi Ka'ab bin al-Ashraf, ya kasance yahjun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana cin mutuncin manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, yana zagin sa. Shi Ka'ab bin al-Ashraf Bayahude ne kuma Balarabe. Me yasa ya zama Bayahude? Babansa Balarabe ne, ya je rashin mutuncinsa saboda za a ɗau mataki a kansa, sai ya gudo garin Madina, ya zauna a cikin Yahudawa, ya yi aure a cikinsu, sai matar ta haifan mar Ka'ab bin al-Ashraf. Ina jin an gane. To wannan Ka'ab bin al-Ashraf din yana zagin Annabi, yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuharridu alaihi kuffara Quraish, kuma yana ziga kafiran Quraishawa su afkawa manzon Allah. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma tsira da aminci tabbata a gare shi, hina qadima almadina, yayin da ya iso garin Madina, shine inda muke magana yanzu ko, da ya zo garin Madina, wa ahluha akhlatun, ya tarar da garin Madina, 'yan garin Madina cakuɗeɗeniya ne, cakuɗeɗeniya ne. Minhumul muslimun, a garin Madina akwai musulmi, wal mushrikuna ya'buduna al-awthana, akwai mushrikai kuma masu bautar gumaka a garin Madina, wal yahudu, ga kuma Yahudawa can a gefe.
Za mu ji ƙabilun Yahudawan garin Madina guda ukun nan. Wa kanu yu'dhuna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma sun kasance gaba ɗaya wa'annan yu'dhuna an-nabiyya, suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, da sahabbansa. Suna cutar da annabi da sahabbansa. Sannan daga cikin abin da 'yan interfaith za ka ga zaluncin da suke wa mutane. Yanzu mu me za a kawo mana interfaith? Mu ɗauka ma abin da kuke cewa wai a haɗa kai ne da arna a kawo zaman lafiya. Yanzu a Kano ba za mu iya kawo zaman lafiya ba sai mun haɗa kai da arna? A Kano ba za mu iya ciyar da Kano gaba ba sai mun haɗa kai da arna? Idan dai a Kano ba ma buƙatar haɗa kai da arna za mu ciyar da Kano gaba, don me kuka kawo mana tallan interfaith Kano? In dai ba munafunci ba ne, akwai wani abu a ƙasa. A arewa, ai inda za ka iya zuwa ka ce za ka yi interfaith musulmi ya yadda, to ka je America a Chicago ko a guri kaza, saboda a gun zaluntar musulmi ake an fi ƙarfinsa, sai ka ce eh to an yadda, amma shi ma a ranka ba san su kake ba, dan dai a ƙyale ka ne ka sara. Amma garin musulmi ka zo ka kawo interfaith, kuma ga yadda ka fassara interfaith ɗin wai a so arna a su a yi kaza a yi kaza. To ga shi dai muna karanta abin da ya faru, mun buge da hujjar ku ɗaya, sai kun lalubo wani abu. Fa amara Allahu azza wa jalla nabiyahu bis sabri. A wannan cin mutuncin da zagin da suke wa annabi, sai Allah ya ce masa ka yi haƙuri ya Muhammadu, wal afwi, ka yi musu afuwa, rabu da su. Fafihim anzalallahu, dangane da su ne ma Allah ya saukar da faɗinsa maɗaukakin sarki ya ce wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba. Da sannu ya kai Muhammadu, kai da muminai za ku ji daga waɗanda aka saukarwa da littafi, ana nufin Yahudawa da Nasarawa, wa minal ladhina ashraku, da kuma sauran mushrikai, ana nufin masu bautar gumaka, za ku ji daga gare su azan kathira, cutarwa mai yawa, su zage ku, su yi muku sharri, su ce ma kahin, sahir, majnun, duk za ka ji cin mutunci kala kala. Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah. Me tsoron Allah? Allah ya ce kai kai, ya ce ka bari ka bari. Daga cikin abin da Allah ya ce kai ko shine la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah ya ce kar ku riƙi masoya abu ukai majibinta lamari daga cikin wa'anda ba musulmi ‘'yan uwanku ba. Ice suna muku mummunan fata, suna ƙinku, suna neman taɓewarku, duk abin da zai dawo muku tasgaro shi suke so, in ji fa Allah. Sai Allah ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zukatansa suka binne na ƙiyayya a kanku kuma ya fi abin da suke furtawa. Mu ba mu ji tara da maganar 'yan interfaith ba akan abin da wannan lalataccen ya yayya ga ƙur'ani ya goge ƙafa da shi a Sweden. Me yasa ba su zo sun fito sun yi Allah wadai ba, sun ce wannan baya girmama interfaith, gashi nan yana ci mutuncin addininmu? Ba ta kuka yi za a zo a so juna a yi kaza, to ba sa son ku su. Allah kuma ya ce ba sa son ku. Ha antum ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ya ku waɗanda kuke son su, su ba sa son ku. Haka Allah ya ce. In tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. To akan su wannan ayat ta sauka. Falamma aba Ka'ab bin al-Ashraf, lokacin da Ka'ab bin al-Ashraf yaqi ayyanzi'a an azan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi ya daina cutar da manzan Allah, aka ja kunnansa, aka ja kunnansa, ya ƙi ya daina zagin manzan Allah, amaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. To a nan zaka gane Abdul Jabbar da shi da ɗalibansa duk jahilai ne mahaukata. Bayan fa sun gamsu an tabbatar musu ya ci mutuncin manzan Allah, sai suka ce to ai babu inda annabi ya ce a kashe wanda ya zage shi. To gashi amaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci ya umarci Sa'ad bin Mu'az Ya umarci Sa'ad bin Mu'az ayyaba atha rahadan yaqtulunahu. Ice kai Sa'ad bin Mu'az, ka samu wasu mutane 3 zuwa 10 ka tura su kashe Ka'ab bin al-Ashraf. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'asa Muhammad bin Maslama, sai ya aika Muhammad bin Maslama wa zakara qissata qatlihi. An ambaci yanda aka yi ya kashe shi. Falamma qataluhu, yayin da aka kashe Ka'ab bin al-Ashraf, faza'atil yahudu, kawai Yahudawa hankalinsu sai ya tashi, wal mushrikuna da mushrikai. Saboda me? Saboda kama ana gaya musu ne daga yau ga hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Baka ga makiya Allah masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yankewa Abdul Jabbar hukunci suka fito suna ta kumfan baki, saboda ana kama ana gaya musu ne saura ku masu zagin Annabi, saura ku, to bari su je su kai maɗauki a ce ai hukuncin zalunci ne, ƙarya ne, saboda kar a ƙara su kansu. Har da wani ma wai liman ne a Abuja ya ba shi kariya, wai duk wanda kaga an kashe shi saboda zagin Annabi kawai siyasa ce, siyasa ce kawai, haka bai ce ba, haka ya ce wai siyasa. To Allah ya shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tura a kashe Ka'ab bin al-Ashraf, kawai sai Yahuda da mushrikai hankalinsu ya tashi. Fagadau ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka wayi gari gurin manzon Allah. Faqalu, suka ce da manzon Allah, turiqa sahibuna faqutila, suka ce ya Muhammadu, da daddare an je an samu dan uwanmu an kashe shi. Fa zakara lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alladhi kana yaqulu, sai annabi ya ce musu eh an kashe shi saboda yana cewa kaza kaza kaza, ya gaya musu zagin da suke yi masa. Kaga ya ƙara jaddada musu kenan hukuncin wanda ya zage ni abin da aka yi wa Ka'ab. Wada'ahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila ay yaktuba bainahu kitaba. Annabi ya ce to in kuma kuna so a zo a zauna a rubuta sharaɗi, babu wanda zai ƙara zagin mu, idan kuma mutum ya zage mu kun dai ga yanda aka yi wa Ka'ab. To wannan fa ita ce yarjejeniyar da aka rubuta. Yanzu dan Allah a cikin wannan yarjejeniyar a ina za ka ciro wai ka zo wai ku so juna kai da arna a tattauna cikin ƙaunar juna, a ina? A nan a ina? Abinda annabi ya fara nema da kashe wani daga cikinsu saboda suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah. Yantahuna ila ma fihi. Fakataba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bainahu wa bainahum wa bainal muslimina ammatan sahifatan, aka rubuta takarda da yarjejeniya wadda ta taka musu birki. To wannan yarjejeniyar kuma sai da suka karya ta. To shine kuma a gaba za mu karanta da ku gazwatu banul qainuqa, gazwatu banul kaza, da annabi ya ringa yaƙasu ikokkore su daga Madina. Ina jin ana gane. Allah isa wannan bayanin ya fa'idantar.